Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Da farko dai za dai ku ji irin cece kuce da ya ci gaba da barkewa, musamman ma a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai bayyana kan cewa tana neman tallafin ma'aikatan ƙasar ta domin gudanar da wasu gagarumin ayyuka, inda a nan dai ra'ayin al'umma da dama ya fara bambance-bambancewa sakamakon ƙudurin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta ba da satifiket ɗin domin ganin an fara aikin haƙo wasu ma'adanai ga wasu kamfanonuwa, da dai kuma wasu rahotanni muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da kuma irin abubuwan da suke wakana a can ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da mu saurari ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da dalilin da ya sa gwamnatin mulkin sojan Nijar ke neman tallafin ma'aikata. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta gabatar da wani ƙudiri na yanke wani kaso na albashin ma'aikatan ƙasar domin yin wani asusu na musamman domin samun kuɗaɗen gudanar da wasu ayyukan gwamnati, wanda kuma zai taimaka wa 'yan ƙasa. Manufar asusun shine tattara kuɗaɗe daga al'ummar ƙasar domin tallafawa ayyukan gwamnati, musamman fannin tsaro da sauran muhimman ɓangarori da ke fuskantar gazawa da taɓarɓarewar tattalin arziki tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekara ta 2023, inda aka kifar da bararren gwamnatin Muhammadu Bazoum. Wannan batu ya janyo zazzafan muhawara a ƙasar, musamman ma tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago waɗanda ke ganin matakin a matsayin wata hanya ta tattatsar ma'aikatan ƙasar. A baya-bayan nan dai hukumomin asusun sun sha caccaka a shafukan sada zumunta bayan wasu bayanai da shugaban asusun ya fitar kan kuɗaɗen da ya ce asusun ya ce ya kashe, ciki har da amfani da intanet da kimanin saifa miliyan 45 a ofishin gidauniyar cikin watanni 6. Ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar na ɓangarori daban-daban sun nuna rashin jin daɗin su game da wannan yunƙuri. Tun da farko uwar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ce ta aike wa ɓangarorin ƙungiyar da wasiƙa, inda a ciki ta nemi ra'ayinsa dangane da sabuwar buƙatar gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. To sai dai cikin wani martani da ƙungiyoyin suka aike wa uwar ƙungiyar tasu, sun ce sun yi watsi da wannan buƙata. Ƙungiyar malaman makaranta ta Senan na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ƙwadagon da suka riga suka yi fatali da wannan ƙuduri tare da ƙin amincewa da duk wata hanya da za a yanke wa mambobinta albashi. Mataimakin sakataren ƙungiyar na farko da kira da suna Gali Dauda ya shaida wa gidan jaridar BBC. Kamar yadda gidan TV suka samo rahoton, ya shaida wa gidan jaridar cewa ƙungiyar su ba za ta bayar da ƙofar yanke wa mambobinta albashi ba. Ya ce ba mu gamsu da wannan matakai ba, saboda babu wata hujja da ke nuna cewa kuɗaɗen da za a yanke za su kai inda ake buƙata. Kan haka ne muka ɗauki matakin kin amincewa da wannan ƙuduri, a cewar sa. A nata ɓangaren, gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta SNT ta malaman sakandare ta ce har yanzu bata kai ga ɗaukar matsayi kan wannan ƙuduri. Sai da kuma sakataren ƙungiyar Jariri Labbo ya ce duk da cewa ƙungiyar bata zauna kan batun ba, amma bai nuna alamun amincewa da matakin ba. A daidai lokacin da sakataren ƙungiyar Jariri Labbo ya ce duk da cewa ƙungiyar bata zauna kan batun ba, amma bai nuna alamun amincewa da matakin ba. A daidai lokacin da 'yan kwantaragin ke jiran a ɗauke su aiki, kuma daidai lokacin da ma'aikatan ke buƙatar ƙarin albashi, kuma sai a fito da wani batu na yanke musu albashi, kuma sai a ce su ne za a tambaye su su baiwa gwamnati kuɗi, a cewar sa. Ita kuwa haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago na USPT ta bakin jami'inta Salif Ibrahima ya ce suna ci gaba da tuntuɓar juna a asirce domin ɗaukar matakai kan batun. Sai dai Dr. Abbas Sadiq, mai sharhi kan harkokin siyasar ƙasashen kuma malami a jami'ar Canada, ya ce matakin bai zo musu da mamaki ba, la'akari da ƙarancin kuɗi da ƙasar ta Nijar ke fuskanta. Babban burin Nijar fa shine ma'adanan uranium, wanda kuma yanzu ba a iya fitar da shi tun da aka rufe iyakar ƙasar da Benin, balle a sayar da shi a samu kuɗi, kamar yadda Abbas Sadiq ya faɗa kan cewa babban arzikin ƙasar shine dai uranium, kuma halin da ake ciki da yanzu dai an dai dakatar da fitar da uranium ɗin. Masanin ya ara da cewa arzikin ƙasar na biyu shine man fetur, wanda a cewarsa shi ma ba a iya fitar da shi kamar yadda ya kamata ba. Wannan hali ya jefa ƙasar cikin halin rashin kuɗi, kuma take neman hanyar da za ta samu kuɗaɗe domin gudanarwa, kamar yadda ya bayyana. Masanin ya ƙara da cewa dama a baya ƙasashen Turai na tallafawa ƙasar da kuɗaɗe To amma sakamakon juyin mulkin ƙasar duka waɗanda tallafi sun tsaya cak, don haka dole ta sa gwamnati ta lalubo wasu hanyoyi domin riƙe kanta. Don haka iya cewa Nijar na cikin lalurar kuɗi, in ma ba a ce ta talauce gaba ɗaya ba. Don haka dole sai ta yi nazarin sake samo wata hanyar sama mata kuɗi, kamar yadda daktan ya faɗa. Sai dai kuma malamin jami'ar ya ce da ake dole sai ma'aikatan sun yarda ba za a yi musu dole ba, matakin ka iya gamuwa da cikas. Dole ta sa ma'aikatan za su yi watsi da ƙudurin saboda albashin ba wani yawa yake da shi ba, kuma kazalika albashin baya isan su, kuma za ka samu fiye da mutum 10 na dogaro kan albashin mutum guda. Don haka idan aka rage wa ma'aikaci guda albashi, batun zai shafi al'umma da dama. A doka dole sai ma'aikatan sun amince sannan a cire albashin nasu. Babu inda doka ta bayar da dama a yanke wa ma'aikata albashi ba tare da amincewarsu ba. Ya kuma tun da ƙungiyoyin ƙwadago da dama na ƙasar sun yi watsi da shi, dole ne gwamnatin ta sake nazari, sake duba ta hanyar. Sai dai kuma mai sharhi kan al'amuran siyasar ƙasashen ya ce matakin zai iya raunana farin jinin gwamnatin mulkin soji a wajen ma'aikata da ma 'yan ƙasa. Ya ce a yanzu gwamnatin ta ce idan mutane sun yarda ne, kuma da alama mutane ba su yarda ba. Don haka idan gwamnati ta ce za ta yi musu dole, to lallai hakan zai shafi martabarta. Sojojin sun ce sun yi juyin mulki ne kan yadda 'yan siyasa ke tafiyar da tattalin arzikin ƙasar da yadda alaƙar ƙasar da ƙasashen waje kamar Faransa, yadda ta ce ana cutar da ƙasar. Kan haka ne 'yan ƙasa ke goyon bayan su, kuma kazalika hakan ne yasa 'yan ƙasa suka fita ƙosa kwatan suka nuna suna goyon bayan juyin mulkin da aka yi. To yanzu idan suka ce za su yanke wa ma'aikata kuɗi, tabbas ba shakka mutane za su daina goyon bayan wannan gwamnati. Malamin jami'ar ya ce abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta kwato kuɗaɗen da ta yi ikirarin 'yan siyasa sun sace. Mutanen da aka ce sun sace kuɗin gwamnati a cikin ƙasar suke, kuma an san inda suke, to ya kamata a bi su a karɓo kuɗaɗen da suka sata domin amfanin gwamnati, kamar da mai shirin ya ce. Sai dai kuma ya ce da alama gwamnatin mulkin sojin bata mayar da hankali kan wannan ɓangare ba. Akwai mutanen da suka sace dukiyar gwamnati kuma an tabbatar da hakan, to ya kamata a je a karɓo su. Sannan malamin jami'ar ya ce ya kamata gwamnati ta rage kashe kuɗaɗe ta hanyar rage hadiman manyan jami'an gwamnati. Mutum guda sai ya ɗauki hadimai fiye da mutum 20 waɗanda dole sai an biya su albashi. Idan kowane jami'i ya rage yawan hadimai da rayuwar fataka, to lallai za a samu kuɗin da za a ririta gwamnati, kamar yadda ya bayyana. Wannan dai shine dai irin kaɗan daga cikin ra'ayin da daktan ya bayyana kan irin hanyoyin da ke ganin ya dace a bi domin ganin an shawo kan wannan abubuwa da kuma cece-kucen da ke wakana a cikin ƙasar ta Nijar. Dr. Abbas Sadiq shine dai mai sani kan harkokin siyasa kuma malami ne a jami'ar Canada, da dai ya bayyana abubuwan da suke ganin ya dace gwamnatin Nijar ta fara ɗaukan matakai a kai domin ganin an tabbatar da kwanciyar hankali tare kuma da doka da oda a cikin ƙasa. Haka kuma idan muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda ake ci gaba da hada-hadan ɗaukar azumin wannan shekara ta 2025, da dai sarkin musulmin Najeriya ya buƙaci a fara duba watan azumi daga gobe Juma'a. Mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na sanar da fara duba watan Ramadana daga gobe Juma'a 28 ga watan Sha'aban, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairu shekara ta 2025. Cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin harkokin addini na fadar mai alfarma, wanda ya kira da suna Farfesa Sambo Wali Junaidu, ya fitar a ranar Alhamis, ya ce idan aka ga watan a sanar da fadar mai alfarma ta hanyar wasu lambobin waya da ya bayar. Sanarwar ta kara da cewa idan ba a ga watan a ranar Juma'a ba, to ranar Lahadi za ta kasance 1 ga watan Ramadan na wannan shekara. A ranar Laraba ne dai hukumomin Saudiya suka fara duba watan Ramadan din daga gobe Juma'a, inda dai wato a da ake ciki dai watan ƙasar ta Saudiya sun fara duba watan Ramadana ne tun a jiya Laraba zuwa gobe Juma'a, inda kuma a halin da ake ciki da yanzu dai an zuba ido a ga shin yadda za ta kasance a gobe domin ganin watan azumin Ramadana na wannan shekara ta 2024. Haka kuma zalika dai a yankin birnin Gwari, inda matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. An dai sake zama domin sabunta yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Gwari da ke yankin jihar Kaduna. Rahotanni na cewa al'ummar birnin Gwari na jihar Kaduna da Dogon Mu'azu na ƙaramar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina da wasu yankunan jihar Neja sun sake zama jiya Laraba da 'yan bindigar yankunan domin jaddada yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin jihar Kaduna ta cimma. Waɗanda suka halarci taron sun bayyana cewa 'yan bindigar sun bayyana dalilin da ya sa suka riga kai har-hare duk da yarjejeniyar da aka yi da su, inda daga bisani suka nemi tafiya tare da neman a sake buɗe wasu kasuwannin yankin.
Zubairu Abdulrabu, dan masanin Birnin Gwari, wanda ke cikin waɗanda suka halarci zaman, ya shaidawa gidan jaridar manema labarai cewa inda ya ce an sake tattaunawa sannan an sabunta yarjejeniyar domin ci gaba da zaman lafiya a wannan yankuna, kuma ana sa ran cewa tabbas wannan sulhu da aka yi da 'yan bindigan hakan zai iya haifar da ɗa mai ido tare kuma da samar da kwanciyar hankali ba ma iya yankin jihar Kaduna ba, hatta arewacin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Sai dai har yanzu dai a sassan a arewacin ƙasar ta Najeriya ko wasu gurare da 'yan bindigan sun maƙi su ba da dama a yi sulhu da su, inda kuma a wasu gefen kuma gwamnatocin wannan yankunan sun ce babu sulhu da 'yan bindiga. Sai dai su kuma al'ummar gari har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da kashe su da kuma kai munanan farmake-farmake da kuma sace mutane da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin.